Waɗanda suke kiran Allah safe da yamma, suke bautar Allah safe da yamma, ka yi haƙuri tare da su, ka zauna da su wajen yin da'awa. Ya ce wala ta'adu ainaka an, wato idanka ya tsaya tsai, ka kula da su wajen waɗanda suka zo wajenka don an shau wannan da'awar taka, ka tafi tare da su, ka kula tare da su, ka yi addini tare da su. Kada ya zama na ka kawar da kanka daga barinsu, kana mai neman rayuwar duniya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya san manzo sallallahu alaihi wa sallama ba zai taɓa yin wannan ba. Yace wala ta'du aynaka anhum turidu zinatu, kuma ga wanda ya bi son zuciyarsa. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a nan wajen yana nuna mana daidai da tsayawa akan da'awa ana buƙatar haƙuri. Shi yasa ake son as-sabru ala ta'atillah, as-sabru fi ma'siyatillah, as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima. Ma'ana ku yi haƙuri wajen biyayya ga Allah, ku yi haƙuri wajen saɓan Allah. Wato barin saɓan Allah ma ana buƙatar ka yi haƙuri a nan wajen. Sannan kuma ka yi haƙuri akan duk abin da ƙaddarar da ta zo maka wacce take mai zafi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce wa qulil haqqu min rabbikum, wa qulil haqqu, ku faɗi gaskiya daga wajen Ubangijinku. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana umarni da mu faɗi me? Gaskiya. To a nan wajen Allah ya yi maka umarni da ka faɗi abin da ka gani na gaskiya. Wane ne ya isa ya tare kai ce ba za ka faɗi gaskiyan nan ba? Allah ya ce wa qulil haqqu min rabbikum, ku faɗi gaskiya daga wajen Ubangijinku. Wato abin da ake nufi a nan wajen, ita gaskiya yanda take gaskiya sai ta zo daga wajen wa? Daga wajen Allah. Shi sa da ya ce wa qulil haqqu, sai ce me? Min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. To ta ina za mu gane wannan abun gaskiya ne daga wajen Allah? Ta ayoyin Alkur'ani, ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk abin da muka dogara da shi muke kira a kai, in muka kirawo muka ce a yi kaza, me ake jawowa? Aya Alkur'ani. Yanzu idan muka koma wajen waɗannan abubuwan da ake turka-turka a kai, malam lokacin da ya faɗa ya ce ba a neman taimako wajen kowa cikin abin da ba mai iya yi sai Allah, ko da manzo sallallahu alaihi wasallama ba a neman taimakonsa, sai dai a nemi taimakon wa? Aya ya jawo ko ra'ayinsa ya jawo? Sai ce iyaka na abudu wa iyaka. Ashe Allah ne ya ce ya faɗi wannan abun kuma ya jawo aya. Shi yasa ya ce wa qulil haqqu min rabbikum. Idan ka faɗi gaskiya daga wajen Ubangijinka, shikenan, babu rigima, babu faɗa, babu tashin hankali, kai dai ka isar. Sai Allah ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya yi imani ya karɓa, wanda ya so ya ƙi, ya kafirce, ya butulce, ya juya baya. Wannan shine da'awar tauhidi. Dole za mu yi haƙuri akan da'awa ta tauhidi. Amma Allah subhanahu wata'ala shi ya umarce mu, ya ce mu yi, ya ce duk abin da yake na gaskiya ne mu faɗe shi. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna liz-zalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Sani dai kadai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda bai bi gaskiyan nan ba, Allah ya tanaji wuta mai tsanani wacce za a sanya shi a cikinta. To a nan wajen kun ga Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da haƙuri, kuma ya umarce mu da mu faɗi gaskiya. Shi yasa a wata ayar Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun.
اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi haƙuri, usbiru wa sabiru, ku yi haƙuri sannan ku jajirce akan yin haƙuri, wa rabitu, ku ɗauɗa mara. Ya ayyuhal ladzina amanu usbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, ko kwa samu babban rabo. Kaga Allah wata ayar kuma Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu isbiru, ya ayyuhal ladzina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin.
أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Yace ya ayyuhal ladzina amanu ista'inu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku nemi taimako bis sabri, da yin haƙuri da kuma yin sallah. Yace inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. To saboda haka abin da nake so na gaya wa al'umma a nan wajen, ayoyin haƙuri suna da yawa a cikin Alƙur'ani. Ayoyin haƙuri suna da yawa a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun.
ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
إن الله
مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wasbir, kayi haƙuri ya Rasulullah, wa ma sabruka illa billah. Duk haƙurin da zaka yi, zaka yi ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da za a yi maka ta hanyar wannan da'awa din, wala tahzan alaihim, kada kai bakin ciki bisa ga abin da duk waɗanda za su yi maka akan wannan hanya ta da'awa. Wala taku fi daiqin, kada ka zamto cikin kunci, mimma yamkuruna, cikin abin da mutane suke haɗa maka, suke shirya maka na makirci. Allah ya ce inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Allah yana tare da waɗanda suke masu tsoronsa, wallazina hum muhsinun, da kuma waɗanda suke masu kyautatawa. Kaga idan muka koma cikin Alƙur'ani, za mu ga ayoyin haƙuri suna da yawa, suna nan sama da guda 60. Duk ayoyi ne waɗanda suke kira akan haƙuri. Wasu suna kira akan haƙuri wajen da'awa, wajen suna kira akan haƙuri wajen biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab.
أجرهم بغير حساب.
Allah yana cikawa masu haƙuri ladaddaginsu ba tare da hisabi ba. Kaga sakamakon haƙuri kenan. To idan muka lura, za mu ɗauko annabawa, za ka ga yadda suka yi haƙuri wajen da'awa. Mu ɗauki Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu alaihi salam ya sha wahala, ya yi gwagwarmaya, ya yi haƙuri. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana akan wannan turba, Annabi Nuhu shekarun da ya yi yana da'awa. Walaƙad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin.
فيهم ألف سنة إلا 50 عاما، إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Kaga Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana hakika mun aika Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Falabisa fihim, ya zauna a cikinsu yana kiransu zuwa ga da'awa, alfa sanatin, shekara 50,000, ma'ana shekara 950. Wannan kawai lokaci ne kawai na da'awa, 950. Kun san cewa ya yi haƙuri da su. Idan muka koma cikin Suratu Nuh, za mu ga yanda ya yi haƙuri da su. Ya ce ƙala rabbi inni da'autu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Na'am.
ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Ya isa. Wato idan muka lura, saboda lokaci shi yasa nake bin abun a gurguje. Idan muka lura abin da Annabi Nuhu abin da ya yi, ya zauna cikin mutanensa shekara 950. Ya ce inni da'autu qaumi lailan wa nahara, na kirawo mutane dare da rana, falam yazidhum du'a'i, kirana bai kare su da komai ba illa firara. Wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ma'ana duk wani zarful zaman da zarful makan da wani yanayi na da'awa, babu wanda Annabi Nuhu bai bi shi ba wajen yin da'awa. Yayi da daddare, yayi da rana, yayi da safe, yayi a kasuwa, yayi ɗaiɗaiku, ya bu gida-gida ya bi su yana yi musu da'awa, yayi musu gasa. Amma duk da haka suka kangare, suka dinga wahalar da shi, suka dinga cutar da shi, suka dinga kaza, har ta kai Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya masa, yace innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabda ismi bima
قد آمن فلا تبتئس يفعلون.
bima kanu Daga ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya masa cewa fa innahu lan yu'mina min qaumika, lamarin da sha'anin waɗannan mutanen ka ba za su ƙara yin imani ba. Wato waɗanda suka yi imani sun yi, kuma waɗanda suka yi imani fa ma amana ma'ahu illa qalil, kaɗan ne suka yi imani, ko 80 ko 70 ko 40, wata maganan ma aka faɗa kamar yadda Ibn Kasir ya kawo. To saboda haka Allah subhanahu wataala ce illa man qad amana, sai waɗanda suka imani, amma kada kai bakin ciki bisa ga abin da suka aikata. Annabi Nuhu ya ci nasara ko bai ci nasara ba? Wani nukuta nake so mu kai muku mu ga inda nasara take cikin da'awa, don mu gane nasarar da'awa. Annabi Nuhu ya ci nasara, amma waɗanda suka yi imani tare da shi ‘yan kaɗan ne. Allah ya ce fama amana ma'ahu illa qalil. Daga ƙarshe
آمن معه إلا قليل.
Allah ya ce ba waɗanda suka yi imani da shi sai kaɗan. Dan Allah ya roƙe shi ma yanda aka san kaɗan ne, cewa yi wasu na ilfulka bi a'yunina wa wahayina wa la tukhatibni fil ladina zalamu.
وحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allah ya umarce shi ya ce ya kera jirgin ruwa da kulawanmu, ya ce kada ka ƙara magana akan waɗanda suka yi azzalumai, Allah zai halakar da su. Ya je yana kera jirgin ruwa, ya kera wannan jirgin ruwan, wa ya suna ulfulka, duk da yana kera jirgin ruwan fa, amma izgili suke masa. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, ya isa saboda lokaci. Ai, na fi so ya ƙyale ya bani. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana. Lokacin da ya zo yana kera jirgin ruwan, sai suka dinga yi masa izgili. Idan aka zo aka wuce an gan shi yana kera jirgin ruwa, sai a ce a'a ya Nuhu, kuma abin da aka koma kenan, ka koma kafinta, an daina da'awar, ai da ma shi ka dinga yi da ya fi maka. Ba su san me zai faru ba. Allah ya ce wa yasna'ul fulka, yake hakaito mana ya ce wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min, sai su dinga yi masa izgili. To wannan ku kalli yanda da'awa take, ku kalli yanda idan aka ce yau gashi an kama wani mai da'awa, yanda za ka ga waɗanda suke 'yan bidi'a, waɗanda suke mushirkai suna izgili, suna kaza, suna kaza. Wallahi shine a tarihi yake nuna kansa, yake maimaita kansa. Wa kullama marra alaihi, kana wucewa sai a dinga yi ma izgili. Allah ya ce qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun.
Fasawfa ta'lamuna man ya'tihi azabun yukhzihi wa yahillu alayhi azabun muqim. Allah ya ce hatta idza jaa amruna wa farat tanuru qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man aman shine wa ma amana ma'ahu, kaɗan ne suka yi imani da shi. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalar kabu fiha bismillahi majariha wa mursaha inna rabbi lagafurur rahim.
بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
To na ya isa. Wato saboda ina kallon lokaci ne, abin nawa yana da ɗan tsayi, so nake na kai mu wata nukuta mai muhimmanci. Annabi Nuhu kowa ya tabbatar a da'awar da Allah ya turo shi ta tauhidi ya yi nasara, kuma da'awar da ya kiran mutane akai tauhidi ya fara, kuma inda ya samu tirka-tirka akan tauhidin ne. Abin da nake so ku gane, wallahi duk annabawan Allah inda suka samu tirka-tirka a da'awa akan tauhidi suke samun tirka-tirka, nan ake samun tirka-tirka. Saboda haka idan an samu wata tirka-tirka, wata gwagwarmaya akan tauhidi, kada ku damu, tarihi ne yake maimaita kansa.
ولقد كذبت رسل من قبلك.
فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا حكا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاء
من نبأ المرسلين.
Allah ya ce ولقد كذبت رسل من قبلك, hakika an karyata manzannai waɗanda suke gabanninka. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا, suka yi haƙuri bisa ga abin da aka karyata su, wa uzu, aka cutar da su, wa uzu, aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har sai da taimakonmu ya zo musu. Fala mubaddila li kalimati. An cutar da manzanni ko ba a cutar da su ba? An cutar da manzannin Allah ko ba a cutar da su ba? To me kake bakin ciki, me kake damuwa dan an cutar da malaminka, an cutar da damuwar me za ka yi?
وقد هدانا سبلنا ولنصبرن
على ما آذيتمونا وعلى الله
على ما آذيتم
Wallahi za mu
ولنصبرن على ما آذيتمونا.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Kun ji natija ta fara fitowa ko? Allah ya ce wala nasbiranna, wallahi za mu yi haƙuri alama azaitumuna, bisa ga cutar da mu da kuka yi. Sai ce wa alallahi falyatawakkalil, zuwa ga Allah ake dogaro, ga Allah muke dogara. Duk wannan abun ma mu abin da ake mana shine dan mun ce ba mu dogaro ga kowa sai wa, ba ma neman taimako ga kowa in mun shiga musiba sai wa. To wannan Annabi Nuhu alaihi salam ya ci nasara. Mu je mu ga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ya tura shi wajen mutanensa. Sai ya zama na Annabi Ibrahim shi kadai ne ma ya imani, ga mahaifinsa, ga 'yan uwansa, ga kaza ɗinsa, shi kadai ya imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya aika shi ya kirawo su zuwa ga tauhidi. Da ya yi kiransu, ya yi kiransu suka bijire, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Ibrahim wata fikira don ya dawo da mutanensa daga bautar gumaka, don su gane bautar gumakan nan da suke yi ba daidai ba ne.
Wato kissar tana da ɗan tsayi, amma tsaya mu datse ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un.
كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
To ya isa. Wato abin da yake faruwa, Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da za su tafi wani abin bautarsu na idi Na al'ada da suke yi, ya ce faƙala inni saqim.
Na al'ada.
فنظر نظرة
Fin ya duba sama ya ce wa ƙala inni saqim, ya ce ba da lafiya.
إني سقيم.
Fatawallaw.
تولوا عنه مدبرين.
Na'am, faraga ila alihati.
آلهتهم.
فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين. Ya sha Allah ya isa ka. Wato kissoshin suna wurare da yawa a cikin Alkur'ani, wanda aka fara jawowa ta cikin Suratul Anbiya, za mu tarkizi a kanta. Lokacin da Annabi Ibrahim ya dawo, ai ya ce wa gumakan, saboda su in za su tafi wannan abubuwa na al'adarsu na shirka, sai su bar wa gumakan abinci a gabansu. Annabi Ibrahim yana zuwa ya ce wa gumakan, ala ta'kulun, ba za ku ci abincin ba? Ya san ba za su yi magana ba. Ya tambaye su, faqala ala ta'kulun, sai ce malakum la tantiqun, ya ba ku magana ne? To Annabi Ibrahim sai ya ɗauki gatari ko wani abu ya mammake gumakan nan. Shine Allah yake cewa faja'alahum juzazan illa kabiran lahum. Ya sa wani abin nan gatari ya mammake su, ya bar babban shi kadai. Abin da ya sa ya bar babban, watakila za su yi izina su dawo. Lokacin da suka zo, shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana, man fa'ala hadha bi alihatina baki fa'ala
آلهتنا إنه
lamina zalimin.
سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Allah subhanahu wata'ala yake malam.
Mai bautan wani wanda ba Allah ko ya ce wani azzalimi.
Imana wa innahu lamina zalimin ba ai shine suka ce man wato Qur'ani haka yake da mu'jiza, duk lokacin da ake karanta shi sai ka ji shi kamar sabo ne malam. Wato suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, waye yayi haka da waɗannan allolin namu? Innahu lamina zalimin, lalle azzalimi ne, azzalimi ne. Ka duba fa, innahu lam, ku kuna bauta fa wani ba Allah ba, Amma ku ba ku zama azzalimai ba, amma wai shine ya zama azzalimi.
Ku zama azzalimai.
Shikenan sai wani ya ce sami'ina fatan yazkuruhum Yuqalu lahu Ibrahim.
Yuqalu lahu.
Mun ji wani saurayi yana aibata su. In dai ana magana allolin nan, yana aibata su, ya ce ba a bauta musu, ba a kaza, ba a kaza. Ashe malam, a nan wajen za mu gane wata nukuda. Wato duk lokacin da ka ce ba za a bauta kowa ba sai Allah, to ana ɗaukan ka kamar ka aibata wanda yake bautar wani Allah ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu a maganar da malam ya yi, aka yi ta binta, aka yi ta binta, ba a gano zagin ba. Kun san ina ne zagin? Ya ce kawai Allah za a bauta wa, shine zagin. Kun gano inda zagin yake? Kawai ya ce Allah kaɗai za a nemi taimakonsa, ba za a haɗa shi da kowa ba. Wallahi shine zagin a wajensu. Yanzu gashi nukuda ta fito, sami'ina fatan ya zukuruhum. Kun ji Annabi Ibrahim ya kunduma allolinsa ashar? A'a, cewa yi ba za a bautata wa kowa ba sai Allah. To shine ya zukuruhum, yana aibata su, yana zagin su, yana cin mutuncin su.
A wurinsu.
Yuqalu lahu Ibrahim, ana ce masa Ibrahim. Sai aka ce qalu fa'atu bihi, a zo da shi ala a'yunin nas.
أعين الناس لعلهم يشهدون.
Sai suka ce ku zo da shi a idan mutane a gan shi, don kowa ya shaida cewa shi ne maƙiyin allolin nan.
Ga mu nan.
Aka zo da Annabi Ibrahim alayhi salam.
Suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina?
أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Yawwa, aka tambaya Annabi Ibrahim: a anta fa'alta hadha bi alihatina? Kai ne kai wannan aika aikan da allolinmu, abun bautanmu?
Ka sassare su.
Ka sassare su ya Ibrahim? Sai ce a ba ni ba ne.
Bal.
Bal fa'alahu kabiruhum hadha, wannan babban da kuka gan shi gashi nan kiri da muzu yana kallon ku ya zazzara ido, shine yake kishi, kishi ne ya kama shi, ku bautata masa shi babba, ku je ku bautata wa ƙananan. Saboda haka da kuka tafi shine ya sassare su.
Ya sassare ƙanana.
Fas'aluhum, ku tambaye shi, in kanu yantiqun, in yana magana. Kaga nan wajen ya jefa wata tambaya wacce kowa zai sha jinin jikinsa. Ya jefa wata tambaya gare su, mai hankali sai ya hankali. Fas'aluhum In kanu yantiqun.
In kanu.
Faraja'u ila anfusihim, sai suka koma kawunansu.
Suna zargi.
Suna zargin kawunansu, suna tunanin to ai abin fa haka yake, ba sa fa magana. Sai wannan ya kallo ne ce kai ka taba ganin sun magana? Ni ma wallahi dai haka dai ake bautar. Wannan ya ce kai ka taba gani akwai lokacin da suka taba magana? Ya ce wallahi ni ma dai ban taba gani ba. Shine faraja'u ila anfusihim, ana ta tattaunawa maganan nan dai ba a ba wanda ya taba gani, sai dai kace nace, wani ya ce ai wane ya ce kaza, amma wani ya ga cewa sun magana babu. Shine faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Ashe mu zalunta kanmu muke yi. Thumma nukisu ala ru'usi, sai suka kuma dogewa akan kawunan su.
لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Sai suka doge suka ce a'a Ibrahim, kai Annabi Ibrahim, kai ka san cewa fa waɗannan allolin ba sa magana. Laqad alimta, ka sani ba sa magana. Ya za ka wautar da hankalinmu ka ce wai mu je mu tambaye su? Ma kai mana bayani kawai waye ya sare mana allolin nan namu. Kaga hauka ya tabbata ko? Su sun gane ba sa magana, sannan kuma sun juyo suka gaya wa Annabi Ibrahim laqad alimta ma haula yantiqun. To nan wajen Annabi Ibrahim sai ya zo yin da'awa.
Ya samu dama.
Ya samu dama, don wani lokacin wallahi in za ka yi da'awa ya kamata ka jefa wani usulubi, makamin nukiliya. Idan ka jefa shi ya shiga kwakwalen jama'a, aka ruɗe, aka kiɗime, ana ta tunani, sai ka dawo da mutane cikin hayyacinsu. Kamar ana zaune ana maulidi, sai malam ya ce kashi ya fi maulidi. Wannan abu me yayi sai ya shiga cikin zukatan jama'a, aka yi ta juyawa maulidin kaza da kaza, kaza da kaza, duk da aka rude, sai da aka dawo aka ce wai me kake nufi ne malam? Ka rikita mutane, ka jefa wata tambaya, ka ce wai kashi ya fi maulidi. Wannan ba a same ta a wajen magabata ba, ba a same ta a wajen, ba a samu wannan tambaya ta wannan bayanin naka a wajen magabata ba. Wannan ijtihadin naka kai kadai ka zo da shi, usulubin da ka zo da shi ya yayi haka ya shiga cikin mutane ya ruɗe mutane. Ya kamata malam ka fito ka yi wa mutane bayani. Ana ta tunani, ana ta tunani, sai malam ya fito da bayani. Ya ce shi a iya karatunsa ya leƙa Sahih Bukhari, ya leƙa Sahih Muslim, ya leƙa Abu Dawuda, ya leƙa Tabari, ya leƙa a Sunani Abu Dawuda, ya leƙa Ibn Majah, ya leƙa Sunani Tirmizi, duk ya leƙa. Wallahi yana ta nema a nemo masa babun maulidi, an kasa. Shi bai gani ba, amma abin da yake ba da cigiya a nemo masa. Amma sai ce akwai babul ga'idi, sai aka ce duk waɗannan littattafan sun zo da babul ga'idi.
To waɗannan littattafan da muke koyan musulunci da su suka zo da babul ga'id saboda muhimmancinsa.
Ai ba su gane ga'i.
Suka zo da babi na kashi saboda muhimmancinsa, amma duk suka manta ba su zo da babin maulidi ba. Kaga wallahi mutane, miliyoyin mutane da suka fahimci wannan da'awar suna da yawa, sai hankalin mutane ya dawo jikinsu. To wannan usulubin Annabi Ibrahim ya yi shi, sai da ya jefa musu. Annabi Ibrahim fa ya san wa'annan abubuwan ba sa magana, amma me yasa zai ce musu ku tambaye su suna magana su ba ku amsa? Suka ce laqad alimta ma haula yantiqun. A ce to ba sa magana. To shikenan, qala afata'buduna min dunillah ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah.
ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Yace afata'buduna, yanzu za ku bautata wa wani Allah wanda ba zai amfanar da ku komai ba, ba zai cutar da ku ba. Ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Yace uffil lakum, tir da ku, ba ma ku kadai ba, wali ma ta'buduna, da abin da kuke bautatawa duk tir da su. Afala taqiluna, ba za ku yi hankali ba ku gane waɗannan abubuwan ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa, ba su halatta a bautata musu ba? To a nan wajen yan uwa, duk lokacin da ka faɗi magana, ka ce a kawo hujja ba a kawo ba, a kawo bayani ba a kawo ba, abin da ya rage wa ɗan bidi'a, abin da ya rage wa mushiriki, sai ya ce a yi rigima, sai ya ce a yi faɗa, sai ya ce a kashe shi, sai ya ce a murƙushe shi, sai ya ce a rushe masa masallaci, sai ya ce a kama shi, sai ya ce a ɗaure shi, sai ya ce a yi kaza. Duk wannan halinsu ne. Tarihi ya maimaita kansa. Duk annaba wannan idan sun yi da'awa, sun yi da'awa, idan aka ƙure waɗanda aka yi wa da'awar suka rasa hujja, jifa suke yi, wasu kisa suke yi, wasu hari suke kaiwa. Me suka ce? Sai suka ce qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin.
وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Sai suka ce
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul asfalin. Barakallahu fika. Suka ce harriquhu, ku kona shi. Wa za a kona? To me yasa za a kona shi? Dan ya faɗi gaskiya? Saboda babu hujjar da za a bashi. Inda da hujja da sai a ce ai kaza ai kaza, amma tunda babu hujja a kona shi. Harriquhu, ku kona shi.
Wansuru
Wansuru alihatakum. Ka duba wauta.
Ku taimaki shehunai.
Ku taimaki shehunan nan, ku taimaki shehunan nan, ku kona wannan bawan Allah. Ku taimaki shehunan nan, ku kulla wannan bawan Allah. In ba haka ba zai musu tsirara, in ba haka ba ba zai bar su ba, in ba haka ba ba zai bar bid'a ta huta ba, in ba haka ba ba zai bar shirka ba. Shine suka ce harriquhu wansuru alihatakum, ku kona shi, wansuru alihatakum. Ku duba ba, wai mushirkai suke cewa wai a taimaki allolinsu. Dan Allah wannan akwai hankali ciki? Wai wanda zaka bautatawa shine zaka taimaka. Wanda zaka bautatawa fa yanzu ba zai iya taimakon komai ba, kai ne zaka taimake shi. Wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina, ku taimaki allolinku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, shirka akwai bata mana, akwai musiba a cikin shirka. Yace wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce qulna ya naru kuni bardan. Suka hada wuta, suka yi gangami, wannan ya kawo taimako, wannan ya kawo, wannan ya kawo, aka hada. Wallahi malam, idan ka koma cikin hadisai, lokacin da za a saka Annabi Ibrahim cikin wuta, ba mala'ikan da bai zo ya nemi taimakonsa ba.
Ce baya so.
Mala'ika Jibril ya zo ya ce zan taimaka ma, zan yi kaza, ya ce a'a.
Na ruwa ya zo.
Na ruwa ya zo, zan kashe ta. Na iska ya zo, zan kaza. Na kaza ya zo, zan yi kaza. A wajen wa ake neman taimako? Ashe tunda
يجيب المضطر
idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa Na'am.
الأرض. إله مع الله، إله
مع الله، أإله
مع الله.
قليلا ما تذكرون. Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu, waye yake amsawa, waye yake amsawa wanda ya shiga cikin kunci, idza da'ahu, idan ya kiransa, wa yakshifu su'a, waye yake yaye duk wani bakin ciki da wani bala'i da wani musiba, wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum ma Allah, a ilahum ma Allah, akwai wani abun bauta ba Allah ba? To wallahi malam, wannan ayar akwai waɗanda suka ce idan ka shiga cikin kunci, cikin musiba, ka kirawo Shehu Tijjani. Idza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati Tijjani ya wahidal asri agisni faqad daqa zamanu bi ahlihi.
Fassara.
Yace idza masaka zamanu, suka faɗa suka ce idan kuma su wa'ancan na hannunka na hagu suka ce idan ka shiga cikin tsanani, zamani ya shiga cikin kunci, bala'i ya lulluɓe ka, ya ce fanadi a ya Tijjani, ka kirawo Shehu Tijjani. Wallahi haka suka faɗa a cikin Durratul Khadida, shafi na 66. Wannan baitin yana nan. Suka ce fanadi a ya Tijjani, ya Shehu Tijjani, ya wahidal asiri, ya ɗaya ɗayan zamani, saboda shi kudubul aqdabu ne, kuduban ma shine shugabansu. A gisini, kai ka san kalmar a gisini, ba sai na fassara ba. Ka kawo min agaji, ka kawo min taimako. Faqad daqa zamanu bi ahlihi fayatika bil altaf fi mu'zamil amri wa yakshifu kullal karɓi. Ku duba fa, wa yakshifu kullal karɓi.
Duk wata damuwa.
Duk wata damuwa. Shi yasa wato na taba jin wani babba daga cikinsu da aka kawo wannan baitin ya ji kansa ya buga, ba zai iya ɗauka ba, sai ce ƙarya aka yaushe Tijjani. Wallahi tallahi haka ya faɗa. Wallahi ya ce wallahi cewa ya ƙarya aka yi. Aka ce akwai, ya ce ƙarya aka yi. Ya fito yana taɓaɓatu, sai da aka buɗe masa littafin aka nuna masa, ya kalli baitin ya ga ba tawilin da zai malam, ba yanda zai yi wani tawili da zai iya fitar da baitin nan ba wani Allah ake kira ba, saboda gashi an ce wa yakshifu kullal karɓi anka bihim matin alat fauka aflaki samawati wal badri wa ya'tika bil khairati min kulli janibin, kuma ya zo maka da dukkanin alkhairi ta ko ina. Can wa yakshifu kullal karɓi, nan Allah ya ce an man yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a, wa yake yayi bakin ciki, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, a ilahum ma Allah, a ilahum ma Allah, a ilahum ma Allah. Shi yasa Allah ya ce qalilan ma tadhakkarun, kadan ne suke wa'azantuwa, kadan ne suke wa'azantuwa. Shi yasa na gaya wani, na ce wallahi malam kai baka san me malam ya faɗa ba. Abin da yasa malam ya faɗi wannan, ya san a ƙasar Hausa wasu in sun shiga musiba suna kiran Shehu Tijjani, idan sun shiga musiba suna kiran Inyasi, idan sun shiga musiba suna kiran Sheikh Abdulkadir Jilani, idan sun shiga musiba suna kiran Shehu Dan Fodiyo. Shi yasa ya koro waɗannan, ya ce ba a neman taimakonsu. Wani lokacin idan za ka yi wa'azi ka ce ba a neman taimakon wani Allah ka wuce, baka tsaya ka yi bayani ba, wani sai ya zata banda waɗannan ba a ganewa. Sai ka fito ka yi tafsili filla filla, ma'ana dalla dalla, filla filla, ka fito da abubuwa fili. Sai ya faɗo waɗannan, da ya faɗo waɗannan sai ya ce har Wanda yake shugaban tafiya, fiyayyen halitta, koyarwarsa ba a neman taimakon kowa sai wa? Sai Allah. Wallahi wannan magana tauhidi ce tsantsa a cikinta, kuma alhamdulillahi sako ya isa ko ina. Har arna ma waɗanda ba su shiga musulunci ba sun gane, sun gane cewa wannan aƙida ce ta musulunci tatacciya, ita ce koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wa aradu bihi kaidan, Annabi Ibrahim sun yi nufin kaidi da makida gare shi. Allah ya ce faja'alnahumul asfalina, sai muka sanya su makaskanta. To wa aradu bihi kaidan, kaga wato abin da nake nufi a nan wajen yan uwa, duk wanda yake baya kan gaskiya yana shirya kaidi ga wanda yake kan gaskiya. Wannan kaidin da aka shirya wa malam, tarihi ne yake maimaita kansa. Ga Annabi Ibrahim da ya kira akan tauhidi, sai Allah ya ce wa aradu bihi kaidan, amma daga ƙarshe me? Faja'alna humul asfalina. To haka nan ma yanzu sun yi nufin kaidi ga malam, sai Allah ya mai da bala'in kansu, suka zama makaskanta, suka kunyata. Allah ya nuna gazawarsu, Allah ya taimaki malam. To kaga Annabi Ibrahim alaihi salam ya ci nasara a da'awarsa. Wato abin da nake so mu lura, idan muka bi tarihin Annabi Ibrahim, za mu gama da ya tafi bayan ya fito daga wutar, ya fito salim alim, ai mutanen fa babu wanda ya imani da shi sai mutum ɗaya. Allah ya ce fa'amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi.
فقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
To kaga Annabi Ibrahim alayhi salam, abul anbiya, shine shugaban masu tauhidi. Ba wanda ya imani da shi sai Annabi Lutu alaihi salam, sai kuma matarsa, suka yi hijira suka bar wannan gari. A gurguje yan uwa, Annabi Ibrahim ya ci nasara ko bai ci nasara ba? Yanzu idan aka zo aka gaya maka aka ce ga manzan, ga wani ya zo ya yi da'awa, ya yi da'awa, mutum ɗaya ne ya imani ya tafi, a kallon ka sai kai kallo cewa kai wannan ai bai ci nasara ba. Amma yanzu ba yanda za ka ce Annabi Ibrahim bai ci nasara ba, ya ci nasara. To abin da yasa za mu ce muku ya ci nasara, Aƙidarsa tana nan.
Aƙidan tana nan.
Abin da zan rufe da shi saboda lokaci, Allah subhanahu wa ta'ala, dan akwai annabawa da ya kamata mu jero, amma mu takaita a nan wajen saboda lokaci. Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad.
في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
To mu lura a nan wajen, Allah subhanahu wa ta'ala cewa inna lanansuru rusulana, lallai mu za mu taimaki manzanninmu, za mu taimaki manzanninmu fil hayatid duniya, a nan rayu, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, fil hayatid duniya, a nan rayuwar duniya da kuma ranar lahira. Tunda Allah ya ce zai taimaki manzanninsa da waɗanda suka yi imani, dukkanin annabawan Allah wallahi sun ci nasara a da'awarsu. Amma duk da haka, tsaya ku ji, akwai annabin da ya je ya yi da'awar ba wanda ya imani da shi.
Ko ɗaya.
Ko ɗaya bai samu ba. Haka ya fito, yanda ya shiga garin ya gama da'awar ba wanda ya imani da shi. Amma duk da haka wallahi ya ci nasara. Akwai waɗanda ya yi da'awar mutum biyu ne, wani mutum ɗaya ne, wani kaza ne, wani ƙarshe ma da ya je da'awar kashe shi aka yi, kamar Annabi Yahaya, Annabi Zakariya, wasu kashe su aka yi a da'awar, kuma sun ci nasara a wannan da'awar. Duk da an kashe su sun ci me? Sun yi nasara. Saboda haka me ake nufi da nasara? Ita nake so mu je kowa ya saurara ya ji. Allah subhanahu wata'ala ce wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah. To nasara, 'yan uwa, kashi kashi ce. Akwai nasara wacce zaka ganta a ganin ido, an gane ko?
Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ba shi wannan nasara ɗin ta ganin ido, zaka ganta ga ta kirikiri, nasara ce. Yaƙin Badar da manzon Allah ya yi, ya samu nasara. Yaƙin Khandak ya samu nasara. Yaƙunƙuna da dama manzon Allah ya samu nasara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ta kai an kore shi daga garinsa, mahaifarsa, garin Maka. Yana da'awa sai da aka kore shi daga garin, amma daga baya sai da aka zo aka yi fatahu Maka, sannan ya shigo ya buɗe garin, aka rugurguza gumakan da suke cikin ɗakin Ka'aba. Yana qul ja al haqqu wa zahaqal batilu innal batila kana zahuqa. Duk bayan an gama.
وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Kaga a nan wajen nasara ce wacce zaka ganta a ganin idan ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je Madina ya ci nasara akan Yahudawan Madina da Banu Nadir da Banu Qainuqa, duk ya ci nasara akan su. Sannan kuma ya dawo Maka, kafiran Maka, mushrikan Maka, manzon Allah ya ci nasara akan su. Sai da addinin musulunci ya bunƙasa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah. Kaga nasara, nasara a zahiri mun ganta wacce Allah subhanahu wata'ala ya yi wa manzanni alkawari. Kaga nasara ta zahiri akwai ta da kuma nasara ta baɗini. Sannan kuma idan muka lura, wasu manzannin sun je da'awa sun samu nasara, amma kuma sun sha wahala, daga ƙarshe kashe su aka yi. To wannan ita ma nasara ce. Me yasa ta zama nasara? Sabida ba su mutu akan wata aƙida ba daban, ba su mutu akan aƙidar da kafirai suke kiransu zuwa gare su ba, sun mutu akan aƙida ta musulunci. Duk lokacin da Allah zai jarrabe ka, duk lokacin da zaka samu jarraba ta da'awa, a buga, a raya, a kada, ko ina a juya, ya zama na kana nan akan aƙidar ka daram baka sauka ba, to wallahi wannan nasara ce. Shi yasa nake gaya wa 'yan uwa, malam dan ya shiga kurkuku an kulle shi nasara ce, wallahi nasara ce. Annabi Yusuf alaihi salam daga ƙarshe dan nasarar ta tabbata addu'a ya ce qala rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai.
رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه.
Na'am.
وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Yace qala rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Ya Ubangiji, kurkukun nan shi nafi soyuwa gare shi bisa ga abin da suke kira na zuwa gare shi. Kuma Allah ya amsa addu'arsa, ya shigar da shi cikin kurkuku. Yayi shekara 10 da ɗoriya yana cikin kurkuku. Da ya shiga cikin kurkuku, aƙidarsa ta canja? Sai ya ci gaba da da'awa a cikin kurkuku. Yanzu muke magana da malam, ya ce a kurkukun nan da'awa ya dinga wa Kiristoci. Shi yasa wato Ibn Taimiyya, lokacin da maƙiyansa suka matsa masa a kai shi kurkuku a ɗaure shi, a kai shi kurkuku a ɗaure shi, yake gaya musu ya ce ai inda duk yanda kuka yi da ni nasara ce gare ni. Na ce ku kashe ni shahada ce, ku banni a bayan ƙasa ne ta da'awata, ku kai ni kurkuku na ci gaba da da'awa kuma na ci gaba da karatun Alkur'ani. Allah ne ya san irin hizifan da malam ya karanta a cikin kurkuku, Allah ne ya san karatun Alkur'anin da ya yi. To kaga wannan alheri ne, alheri ne. Shi sa Shekul Islam Ibn Taimiyya ƙarshe ma a kurkukun ya mutu.
Jikansa.
A kurkukun ya mutu yana karatun Alkur'ani. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Kaga sabida haka wannan abun ba abu ne wanda yake farau ba ko sabo. Imamu Ahmad ya shiga, Imamu Malik ya shiga, Ibn Taimiyya ya shiga, manya-manyan malamai sun shiga cikin kurkuku. Kai har littafi aka yi wanda yake bayani akan manya-manyan malaman da suka rayu a kurkuku saboda da'awa. Saboda haka wannan mihina ɗin ga malami rank ne, Ka san ɗan sanda, ka san ko soja, idan yayi aiki yayi aiki, idan aikinsa ya kyau, me ake masa? Igiya ake bashi ko? To duk mai da'awa, idan da'awa ta yi da'awa ta yi kyau, sai ya samu wannan igiya ɗin. Eh, yanzu malam, ina jin igiyar ka nawa ne, malam? Ni dai igiya ta ɗaya ce. Eh, ina da igiya ɗaya, dan ni ma na samu wannan jarabawar, ba na mantawa, akar makallawa, na samu wannan jarabawar. Ina gida aka zo da motoci sun fi 11 na jami'an tsaro, aka kewaye gidana, aka kama ni. Ban san hawa ba, ban san sauka ba. Kawai saboda ina zuwa, an fahimce ni, duk lokaci kaza ina zuwa na je ne da'awa na dawo. To sai ake zargi na da wani abu, aka zo aka kai ni kara, kuma wallahi waɗanda suka kai ƙara 'yan bid'a ne. Suka je suka shirya suka kai, kuma a burinsu shine a kashe ni, a burinsu shine a kashe ni. Aka zo aka tafi da ni da iyalaina. Aka tafi da ni har aka kai ni can abin nan headquarter na police. An ɗaure ni, an rufe min fuska, an yi kaza da bindigogi ko ta ina.
Kamar mai fashi.
Wallahi tallahi malam, kai ka ce mai fashi. Daga ƙarshe, cikin taimakon Allah, cikin ikon Allah, a ranar aka tabbatar da gaskiya ta, kuma aka fito da ni. To wannan rank ne ga mai da'awa. Idan ka samu wannan, ka samu igiya ɗaya. Yanzu malam shi yana da igiya uku. Alkanawi ni ban san igiyarsa ko guda nawa bace. Afakan lawo, igiyar ka nawa ce ne? Hudu ce. Kai maka. To wannan igiya ce ga mai da'awa, wallahi rank ne, rank ne. Abinda ake buƙata shine as-sabat, as-sabat, mutum ya samu istiqama, ya kuma ya samu tabbatuwa akan abin da yake da'awa. Kada ka girgiza ko kaɗan. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana: am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum
أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Sannan kuma Allah ya ce: a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Na'am, wa laqad fatanna alladhina min qablihim
الذين من قبلهم
fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu
الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Kaga abin da Allah yake so ya tabbata.
ولنبلونكم
Ta na'lamal mujahidina minkum
المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
To wannan shine Allah subhanahu wata'ala yana yin haka ne dan ya gane, dan ya fahimci suwaye masu imani na gaskiya kuma suwaye masu imani na ƙarya. In dai kace ka yi imani, to Allah zai jarrabe ka, Allah zai jarrabe ka a gane masu imani na gaskiya, a gane masu imani na ƙarya. Daga ƙarshe, saboda lokaci, zan cika mana da wata aya don na ba da saƙo. Saƙon shine Annabi Nuhu alaihi salam da kafirai suka takura masa, mushirikai suka takura masa, sai yake gaya musu, yake cewa: watulu alaihim naba Nuhin idh qala liqaumihi in kana kabura alaikum maqami.
إذ قال لقومه قال يا قوم إن كان كبر عليكم تذكيري بآيات الله فعلى الله وعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم
maqami wa tadhkiri
قضوا إلي ولا تنظرون.
Ya isa. Allah subhanahu wata'ala ce: watlu alaihim naba'a Nuhin idh qala liqaumihi. Ka gaya musu labarin Annabi Nuhu alaihi salam, annabin da muka baku labarinsa a farko. Yace idh qala liqaumihi, lokacin da ya ce wa mutanansa, in kana kabura alaikum maqami, idan ya zamto matsayina da nake kai yayi girma gare ku, wa tazkiri bi ayatillah, tunatar da ku da nake yi ayoyin Allah, na ce muku Allah ya ce, annabi ya ce, na koya muku tauhidi, na koya muku sunna, fa'ala Allahi tawakkaltu, to ni fa ku sani wannan aikin ba zan daina ba. Eh, abin da yake gaya musu kenan, ba zai daina ba. Fa'ala Allahi tawakkaltu, ga Allah muka dogara, ga Allah na dogara. Fa ajmi'u amrakum, to dukkanin al'amarinku ku je ku tattaro shi, wa shuraka akum, da iyayen shirka ku, da waɗanda kuke bautar shirka da ku da su. Thumma la yakun amrukum alaikum gummatan thumma qadu ilayya wa la tunziru. Yace kada ku saurara mun, ku halaka ni, kada ku saurara mun. Wannan shine saƙo na duk wani mai da'awa. Wallahi da'awan nan ta tauhidi ba za mu daina ba, da'awan nan ta aƙida ba za mu daina ba, koyar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za mu daina ba. Ban kaɗe ban kaɗe na shirka da shika-shikan shirka da bid'a da shika-shikan bid'a ba za mu daina bankaɗo wa al'umma suna fahimta ba, suna ganewa. Za a ci gaba da yi, babu gudu ba ja da baya. Za a ci gaba da yi, babu gudu ba ja da baya. Wannan shine saƙonmu. Saboda haka abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ka ba mu ladan. Abin da muka yi kuskure kuma, Allah ka yafe mana, Allah ka taimaka mana, Allah ka taimaka mana. Shi yasa a ƙarƙashin wannan, to da yake Malam Alkanawi ya zo zai magana a ƙarƙashin wannan tafiyar, tun ma kafin wannan ƙadiyar malam, muka buɗe Markazut Tauhid. Markazut Tauhid, wato matattara ta tauhidi a Kano, wanda insha Allahu tana nan ana ci gaba da gina ta. Markaz ne dan a san cewa tauhidi fa wallahi ba gudu ba ja da baya. Malam, Allah ya sa mu dace.